Barkanku da zuwa tashar mu ta Hasumiya TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin mu ci gaba da samun ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Lallai Bahaushe yana cikin ƙabilun da suka daɗe a duniya. Ƙabilar Bahaushe, tarihi ya nuna cewa ta wanzu a doron duniya ne tun kafin zamanin Annabi Musa alaihi salam. A cikin littafin shahararren marubucin duniyan nan wanda ya yi suna kuma ya yi kusan shekara 700 da mutuwa, wato Maimonides. A littafinsa wanda ya wa take da The Eight Chapters of the Rambam, littafi ne da ya magana sosai akan al'adun Yahudawa da addinansu kafin zuwan Annabi Musa. Ya kuma taɓo maganganu akan mutanen da suka rayu a yammacin Afirka a wancan lokacin. Kuma idan ana magana akan yammacin Afirka, ana magana ne akan West Africa, wato yankin da ƙasashe irin su Najeriya, Nijar, Ghana, Senegal, Mali da sauransu suka fito. A nan ne ya magana akan mutanen da yake kira asalin waɗanda suka kawo civilization a duniya, wato waɗanda suka kawo wayewa a duniya. Kuma ya ce waɗannan mutanen su suka ba wa Yahudawa addinan bautar wuta, rana da kuma aljannu. Kuma bincike ya nuna cewa shi wannan marubuci yana magana ne akan 'yan ƙabilar Hausa. Ga abubuwan da marubucin ya zayyano a cikin littafin nasa, wanda kuma duka sun yi kamanceceniya da 'yan ƙabilar Hausawa. Marubucin ya ce mutane ne da suke da madaidaicin tsayi, sannan baƙaƙe ne, kuma suna yin asalin yaren Ramesses, suna yin yaren da Ramesses ya fito daga ciki, duk da kasancewar yaren ya canza sosai, amma suna da kamanceceniya mai matuƙar gaske. Sannan kuma ya ce mutane ne da suke da sana'o'i iri daban-daban wanda na mutane ne wanda suka waye, wato masu civilization kenan. Kuma ya zayyano sana'o'i irin su ƙira, kasuwanci, gine-gine, saƙa, jima, noma da kuma wanzanci. Sannan kuma marubucin ya ƙara da cewa mutane ne da suke bautar aljannu, rana da wuta kafin zuwan Musulunci. Ya zuwan Musulunci, kuma bayan zuwan Musulunci mutane ne da suka karɓi Musulunci. Sannan kuma ya ƙara da cewa suna da ƙarancin ƙabilanci da kuma saurin yarda tun kafin zuwan Musulunci. Wannan dalili shi ya sa suka yi saurin karɓar addinin Musulunci. Sannan kuma ya ƙara da cewa suna da tsananin girman shugabanni, kuma suna girmama shugabannin nasu. Sannan marubucin ya ƙara da cewa mutane ne da suke da son sanya fararen kaya. Sannan kuma ya ƙara da cewa suna gina garuruwa masu ganuwa ta gaske wanda zai yi wuya ka iya shiga garinsu kuma ka ci su da yaƙi. Sannan kuma marubucin ya ƙara da cewa mutane ne da mafiya yawansu suna da cikar halitta, wato matansu suna da cikar halitta ba kamar matanmu na Yahudawa ba, in ji shi marubucin kenan. Sannan kuma ya ƙara da cewa duk da mazajensu suna da matsakaicin tsayi, amma ƙarfafan gaske ne. Sannan marubucin ya ƙara da cewa suna samun yanayi guda uku a shekara, wanda hakan ya taimaka sosai wurin zamansu manoma, wato yanayin rani, damuna da kuma bazara. Sannan kuma Marubucin ya ƙara da cewa mutanen suna zaune ne a Afirka tun fiye da shekara 10,000, sannan akwai tabbacin sama da yare 200 a Afirka sun fito ne daga yaren nasu. Sannan marubucin ya ƙara da cewa su waɗannan mutane suna kiran shugabanninsu da sarki, hakimi, dagaci, mai unguwa, galadima da dai sauran sunaye irin wanda aka samu a cikin ƙabilar Bahaushe. Mun samo wannan bayanan ne daga littafin Nicholas Christopher wanda ya rubuta a shekarar 1992, wanda ake kira A History of Ancient Egypt. Wannan ya nuna mana cewa lallai Bahaushe mutum ne daɗaɗɗe wanda yake da daɗaɗɗen tarihi, sannan kuma ƙabilar Bahaushe ƙabila ce da ta daɗe a doron duniya, kuma ƙabilar Bahaushe ƙabila ce mai asali da tarihi sannan kuma da wayewa. Mun gode da sauraron tashar mu ta Hasumiya TV. Ku danna mana subscribe domin mu ci gaba da samun ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo maku shirye-shiryenmu masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa.
Mai cutar su komai.